Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 82. A wannan karan za mu tattauna game da saƙon Abu Ubaida wanda ya bayyana bayan ɗaukar kwanaki a ɓoye ba tare da an san ina yake ba, inda tuntuni mun riga mun yi bayani a shirye-shirye daban-daban game da dalilin da yasa ba sa bayyana. Wanda mun ga Abu Hamza mai magana da yawun bataliyar Qudus bai bayyana ba tsawon lokaci, sai daga baya fito ya magana. Haka Abu Ubaida sai daga bisani yanzu ya bayyana a shekaran jiya, inda muka yi muku tsokaci a group kuma muka ce in mun samu dama za mu kawo muku tarjamar maganarsa. Yanzu insha Allah ta'ala a wannan shiri za mu kawo muku tarjamar maganar Abu Ubaida, inda za mu je ya ce sun tarwatsa game da lalata tankokin yaƙin Isra'ila ɗai-ɗai har guda 1000. Abin da ya faɗa kenan, kusan kimanin guda 1000, inda ya ce gabaki ɗayansu sun tashe su daga aiki, babu wacce za ta amfana. Wannan magana ta Abu Ubaida bulala ce mai zafi ga ƙasar Isra'ila, kuma wannan ya ƙara ƙarfafar abin da muka faɗi cewa Isra'ila ta fara fuskantar ƙarewar makamai. Tabbas idan aka ci gaba tafiya haka, wata rana za a wayi gari Falasɗinawa sun shafe Isra'ila daga ban ƙasa, domin yanda yaƙin ya nuna kullum dakarunsu ƙarewa suke, ƙarfin ikonsu raguwa yake, duk da irin kisan kiyashin da suke wa fararen hula. Shi yasa har yanzu masana yaƙi na Turai da na Gabas ta Tsakiya da na sassan duniya gabaki ɗaya idan suka zo suna faɗin cewa Isra'ila ta faɗi a wannan yaƙi, har yanzu Falasɗinawa suke sama, suke yin nasara akan wannan yaƙi, domin yaƙi na tsakanin gwamnati ta ƙasar Isra'ila da wato gwamnatin Hamas. Waɗannan gwamnatoci guda biyu, wannan gwamnati ce halastacciya a kundin tsarin mulkin Turawa wato Isra'ila. Gwamnatin Hamas gwamnati ce haramtacciya ta 'yan ta'adda a kundin tsarin mulkin Turawan Yamma, kamar yadda a kundin tsarin mulkin Falasɗinawa Hamas su ne halattattu, yayin da Isra'ila ta zama haramtacciyar ƙasa. To waɗannan gwamnatoci guda biyu suna ta gwama lumfashi, suna ta gwabzawa, yayin da ɓangaren Isra'ila suke fanshewa akan fararen hula ba tare da sun ci nasarori waɗanda ya kamata ake zaton za su iya ci ba akan Hamas. Kamar da za mu ji a cikin maganganu Abu Ubaida ya goranta musu da cewa duk labaran da suke bayarwa na irin nasarorin da suke samu ƙaryayyaki ne. Gidajen ƙasa da suke cewa sun gano, ko wani gida na ma'adana makamai nasu, ko wani ramin ƙasa wanda suke adana makamai, a cewar su ƙaryayyaki ne da ba su da tushe, kuma lokaci zai zo za su tabbatar da abin da yake tabbatar da cewa ƙarya ake yi. Saboda haka za mu kawo muku tarjamar maganar Abu Ubaida. Haka zalika gabanin haka za mu yi tsokaci game da muhimman abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi, kama da kan nasarorin da suka samu daga jiya zuwa yau, wasu daga ciki kenan, domin ba za mu iya kawo gaba ɗaya ba kamar da muka sha gaya muku. Sai kuma farmakin da Yaman ta kai akan jirgin ruwan Amurka, wato sabon hari ne ta kai bayan duk irin hare-hare da Amurka ta yi da Ingila akan wato birnin Sana'a, tare da kurari da cewa wannan somin taɓa ne. To fa hakan bai sa Yaman sun shiga taitayi ba, Husi ba su dakata ba, sun ci gaba da kai wannan farmaki, kuma sun ce yanzu suka fara, sun ci gaba da kaiwa kenan har sai an dakatar da ta'addancin da ake wa al'ummar Falasɗinawa. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Just less than 24 hours after the tragic blast at the hospital.
Dakarun Hamas sun saki wasu hotuna na wasu fursunoni waɗanda ke hannunsu, inda suke ta sanar da Isra'ila cewa har yanzu lokaci bai ƙure ba, inda suka saka hotunan wasu daga cikin wato fursunonin yaƙi waɗanda ga dukkan alamu 'ya'yan manya ne da shugabanni na Isra'ila waɗanda suka faɗa hannunsu. Haka zalika sun saka wasu bidiyo inda aka ga wasu tsakanin dattijai da matasa baina-baina da kuma 'yan mata sun fito suna kira ga Netanyahu da a gaggauta kuɓutar da su, suna cikin mawuyacin hali. Suna kira da a fanshe su, a mai da su gida, suna cikin yanayi wanda yake mai tsanani. Waɗannan fursunoni da aka nuna fursunoni ne da a Hamas suka nuna su bayan sanarwar da suka fitar da cewa su kansu ba su san inda wasu fursunoni suke, ma'ana sun shiga cikin wani yanayi. Wataƙila ɓangaren da aka saka wasu daga cikin fursunoni aka ba da su a hannun wasu daga cikin masu kula da su, ɓangaren ya faɗa wani yanayi da ba ma a san halin da suke ciki wasu. Domin ko a baya an samu wasu fursunoni da Hamas suka sanar da cewa waɗanda aka ɗora wa alhakin kula da su an kira waya ba sa iya yin waya da su, ma'ana sadarwa ta yanke, ba su da labari game da menene abin da yake wakana a can. To zuwa yanzu ma.
Fursunonin yaƙi da ke hannunsu, kamar da za mu ji a maganar Abu Ubaida, wani adadi mai yawa wasu sun mutu, sojojin Isra'ila sun kashe su saboda har-haren da suke na dabbanci akan fararen hula yana ritsa da waɗancan fursunoni, yayin da wasu kuma sun mutu ko ta dalilin rashin lafiya, yayin da wasu kuma suna tsare a hannun su Hamas, kamar yadda za mu ji a cikin maganganunsa. Yana daga cikin abubuwan da suka samu na sauri a wannan yaƙi. A birnin Khan Yunus wasu tankokin yaƙi sun taru a jiya kenan, inda dakarun Hamas suka farma waɗannan tankoki suka kuma tashe su daga aiki gabaki ɗaya. Haka a yankin sansanin 'yan gudun hijira na Bureij, dakarun Hamas sun kai farmaki akan wani taro na sojoji ta hanyar harba musu motor shells. Haka zalika a dai birnin Khan Yunis kuma ma wasu sojojin Isra'ila sun taru a bakin wani gidan ƙasa suna ƙoƙarin shiga ciki. Daga cikin gidan ƙasan Hamas suka jefo musu bom suka tarwatsa su gabaki ɗaya. Haka zalika sun ƙara tada bom a bakin wani ramin gidan ƙasa wanda sojojin ƙasan Isra'ila kuma ma dai suka taru, wanda hakan ya bayar ga kashe wasu gami da raunata wasu. Waɗannan duka suna cikin irin nasarorin da suka samu waɗanda muka taƙaito muku daga jiya zuwa yau. Wanda idan aka haɗa adadin sojojin da aka kashe da tankokin yaƙin da aka tarwatsa, za mu ga cewa wato ko adadin mai yawan gaske. Bari mu tafi kan batu na gaba, shine dakarun Yaman sun sanar da cewa sun kai hari akan jirgin ruwan Amurka a cikin tekun Aden, inda suka aika sako cewa sako daga dakarun Yaman domin taimakar Falasɗinawa da ake zalunta a zirin Gaza, a cewar su. Wato domin taimakar Falasɗinawa da ake zalunta a zirin Gaza, waɗanda har zuwa yanzu suke fuskantar mafi munin kisan kiyashi da 'yan sihiyoniya suke yi musu, domin kuma raddi ga ta'addancin Amurka da Ingila akan ƙasarmu. Sojojin ruwan Yaman sun zartar da aikin soji da taimakon Allah, sun kai hari kan jirgin ruwan Amurka a tekun Aden ta hanyar jefa rokoki masu yawa na ruwa waɗanda suka dace, kuma saitin harin ya ci nasara kai tsaye. Daga nan sai suka tabbatar da abubuwa guda uku. Abu na farko, sun tabbatar da cewa dukkan wasu jiragen ruwa na Amurka da dukkan wasu jiragen ruwa na Ingila da ma dukkan wasu jiragen ruwa da ke fitowa da ƙasashen da ke ƙarfafar ƙasar Isra'ila suna ɗaukar su a matsayin maƙiya, kuma suna ɗaukar su a matsayin abin farautar su wanda za su kai wa farmaki saboda yana ƙarfafar maƙiyansu. Abu na biyu, sun tabbatar da za su ci gaba da kai har-hare akan waɗannan jiragen ruwa. Yanzu suka ɗaura a ɗamara da yaƙi da Amurka, a ce wasu dole ta'addanci da Amurka za ta yi ko Ingila ba zai tafi a banza ba, dole za a yi martani. Abu na uku da suka tabbatar shine suna iya bakin ƙoƙarin su wajen su ga ba su kai farmaki akan dukkan wani jirgin ruwa wanda ba shi da alaƙa da Isra'ila ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne takaitattun abubuwa da suka shafi halin da ake ciki a cikin wannan yaƙi a filin daga. Amma abin da ya shafi batun diflomasiya tsakanin ɓangarorin guda biyu, tattaunawa da aka san haka ko wasu batutuwa da suka shafi yaƙin, za su zo muku a cikin shiri na gaba. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan batu na gaba, shine tarjamar Abu Ubaida. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin wannan tarjama, sai dai ba tarjama ce da za mu yi ta kai tsaye ba, domin muna buƙatar tsayawa akan wasu gaɓoɓi mu yi ƙarin bayani. Bayan fara da bismillah da godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gami da kirari ga al'ummar su tare da yin shimfiɗa game da wanda yaƙi ya taho da irin nasarorin da suke samu a dunkule, sai ya shiga bayani kamar haka.
100 يوم على بدء معركة طوفان الأقصى، هذه المعركة التاريخية المفصلية في حاضر شعبنا وأمتنا.
Yake cewa kwanaki 100 da fara yaƙin ambaliyar Ƙudus, wannan yaƙi mai tarihi na raba gaddama a zamanin al'ummar mu 'yan ƙasar mu. Kwanaki 100 ne da maƙiya suka yi kisan kiyashi, inda a ce akwai kotun adalci a duniya da gaske, to da ta yi wa 'yan siyoniya hukunci, ta tirsasa su sun ajiye makamansu, kuma da ta tasa ƙiyar dukkan jagororinsu da sojojinsu zuwa ga hukunci, kuma da ta yi musu uquba mafi tsanani. Sai dai kotun adalcin da aka yi garkuwa da ita a wannan duniyar ta hana hakan, kuma ta sha makance daga aikata hakan, wanda hakan ya ƙara tabbatar mana da dacewar abin da muka aikata da wajabcin sa a 7 ga watan Oktoba, da gwagwarmayar da al'ummar Falasɗinawa ke yi ta karawa da maƙiya tsawon gwamman shekaru tare da dogaro akan kafaɗun mazajensu da muƙawamarsu. A nan gurin Abu Ubaida yana hakaito irin abubuwan da sojojin Isra'ila suka aikata cikin kwanaki 100 na kisan kiyashi da kisan ƙare dangi akan fararen hula. Sun kashe sama da mutum 23,000 tare da raunata kusan kimanin mutum 57,000, gami da tarsasa kimanin mutum 1,900,000, wanda sun kai kusan miliyan 2 da ba kaɗan, suka tarsasa musu suka bar gidajensu. Daga cikin waɗannan mutane da aka kashe, abin takaici mafi yawan su mata ne da ƙananan yara a cikin kwanaki 100 nan. Sai dai wannan abu da suke aikatawa na kisan kiyashi suna yi ne a gaban idon kotun duniya ta Turawa, a gaban idon Majalisar Ɗinkin Duniya ta Turawa. Shi ne ke ba da misali da cewa inda a ce yadda aka raɗa mata kotun adalci da haka ne, to da fa wannan kotun matakin farko ta sa Isra'ila Ta ajiye makamai, ma'ana ta tursasa mata janyewa daga Gaza tun farko. Ɗaya kenan. Abu na biyu, da ta kamo shugabannin da kan Firaminista Benjamin Netanyahu da mataimakinsa da hafsan hafsoshin tsaro da dukkan su ministocin tsaro da sauransu, sannan a kamo wasu daga cikin dakaru waɗanda aka tura wannan yanki, da kotun duniya ta yi musu hukunci tare da yi musu hukuma mai tsanani akan abin da suka aikata. To amma kuma ita wannan kotu madadin ta haka sai ga tana akasin haka, shine ita ce ma take hana a hukunta su. A taƙaice dai kamar dai yana isharar da cewa kotun duniya madadin ta hane su kamar ma ɗaure musu gindi take yi da ta aikata hakan tare da hana wanda zai hana su yin abin da suke aikatawa ya hana su. Ya ci gaba da cewa muna kan bakanmu na shan gaban abin da 'yan mamaya matsorata ke aikatawa cikin tsawon kwanaki. Mun sake shammatar maƙiya, muna ta janyo musu asarori munana da hauhawar farashi da tsadar rayuwa waɗanda suka janyo musu asarar da ta ɗara asarar da suka yi a ranar 7 ga watan Oktoba, ta yanda a cikin kwanaki 100 muka lalata tankokin yaƙi kusan 1000 na 'yan Siyoniya waɗanda suka kutsa zirin Gaza a arewacinsa da tsakiyarsa da kudancinsa, kamar yadda muka zartar da ɗaruruwan muhimman hare-haren soji da muka ci nasara a dukkan guraren da 'yan mamaya suka kutsa, waɗanda mun sanar game da su ɗaya bayan ɗaya. A nan gurin Abu Ubaida yana magana ne akan yadda suke shan gaban wato dakaru na Isra'ila, yadda Isra'ila take aikawa da ɗaruruwan sojoji cikin zirin Gaza, tsakanin kudancin zirin Gaza da ainihin wato arewacinsa da kuma tsakiyar zirin Gaza. Kowane ɓangare Isra'ila tana haɗa waɗannan sojoji da miyagun makamai tare da manyan tankokin yaƙi. Sai dai duk da haka dakarun Hamas a ce wasu suna shan gabansu, suna fafata da su. Sai dai a fafatawar da suke, Abu Ubaida yana ishara da su suke nasara, domin suna jawa Isra'ila asarori kamar haka. Na ɗaya, asarar sojojinsu, ta yadda sun kashe ɗaruruwa ko ma a ce dubunnai. Na biyu, asarar makaman yaƙi wanda Isra'ila take turawa, kama da kan tankoki da motocin yaƙi da manyan bindigu da bamabamai, waɗanda idan ka ɗauko tankar Merkava wacce ita kaɗai ana cewa ta kai kimanin dalar Amurka biliyan 6, ba ƙananan kuɗi ba ne ba. Sai ka ji a rana sun tarwatsa biyu ko uku, yayin da wani lokacin sai ka ji sun ce sun tarwatsa tankoki adadi kaza, daga cikinsu akwai Merkava kaza. To kaga wannan yana nuna maka irin asarar da Isra'ila take tafkawa a cikin wannan yaƙi. Haka zalika jirage marasa matuƙa da suke harbowa da ma wasu jirage na leƙen asiri. Wannan asara ta ciki kenan, asara ta filin daga, sai kuma asara ta cikin gida daga waje, ina nufin daga birnin Isra'ila. Sakamakon yaƙin da Isra'ila ta kutsa, tana buƙatar kuɗaɗe maƙudai wajen siyan waɗancan makamai da ɗaukar nauyin wannan yaƙi. Babu abin da yake zaizaye tattalin arziki irin yaƙi. Shi yasa za mu ga hatta a Najeriya yaƙi da ta'addanci yana daga cikin sabubban da suka janyo karayar tattalin arzikin ƙasar nan. Duk ƙasar da ta shiga yaƙi to fa tana fuskantar asara. Amurka ita za ta baka labarin asarar da ta tafka a Afghanistan. To saboda haka daga cikin gida sakamakon wannan yaƙi Isra'ila na ci gaba da tafka asarar makamanta da sojojinta, sai kuma asara mafi girma shine hauhawar kayayyakin masarufi tare da tsadar rayuwa wacce ƙasar ta faɗa ta dalilin wannan yaƙi da kuma tare jiragen su da dakarun Yaman suke yi, wanda zuwa yanzu Allah kaɗai san irin mawuyacin halin da ainihin wato Isra'ila suka tsinci kansu. Shi yasa ya ce wannan asarar da suke tafkawa a cikin wannan yaƙin wacce su Hamas suke jawo musu ta ɗara ma asarar da suka tafka a ranar 7 ga watan Oktoba. Ya ci gaba da cewa mujahidanmu suna aiki mai kyau da tazara mai girman gaske da ke tsakaninmu da su ta fuskar kayan yaƙi da yawan sojoji, kuma duk da kisan ƙare dangi da kisan kiyashi wanda maƙiya ke yi, aikin mujahidai ya zama wata alama da za a rubuta a tarihi. A nan gurin Abu Ubaida yana nuna maka yawan ƙarfin tanadin Isra'ila da taimakon da take samu, yayin da su kuma suke da ƙarancin tanadi, amma kuma dai Allah ne yake ba su nasara yake taimakon su. Ya ci gaba da cewa sai dai da taimakon Allah mujahidanmu cikin kwanaki 100 ɗin nan sun yi ƙoƙarin riƙo da sahunsu, sun ƙara jajircewa wajen kare ƙasarsu a gaban maƙiyansu dabbobi ababen ƙyama. Sun sayar da rai, sun yi jarumtar yaƙi wacce samun irin ta yayi kaɗan a wannan zamanin. Sun yi matuƙar jarumta wajen jazawa maƙiya asara cikin sojojinsu da kwamandojin yaƙinsu. Domin jarumtar da mayaƙanmu suka yi a wannan yaƙin, daga ciki akwai abin da muka sanar, akwai abin da har yanzu ba mu sanar ba, wanda zai wanzu a matsayin yaƙi mafi girma kuma mafi adalci mafi tsarki a tarihin al'ummarmu. To daga nan gurin sai Abu Ubaida ya ci gaba da lissafo nau'i'ikan irin makaman da suke amfani da su, da irin bindigunsu da bamabamansu da dukkan da wasu kayan yaƙi da suke amfani da su wajen nasara akan Hamas, tare da ambatan wasu daga cikin irin kayan yaƙin da Isra'ila suka shiga da su cikin zirin Gaza, wato sun shiga da manyan tankokin yaƙi da su ba su da irin su, jiragen yaƙi da jirage marasa matuƙa da manyan bindigu manya-manya waɗanda ya ce makamai ne na Amurka, waɗanda in an kwatanta na Hamas da su, makaman da ke hannun Hamas ba komai ba ne ba.
Amma tare da haka suka ci nasarar da suka kashe sojojin Isra'ila da dama tare da raunata wasu, har ta kai ga waɗanda suke saura suke guduwa daga filin daga, yayin da su kuma muƙawama yanzu an samu kimanin watanni 3 suna nan zaune daram, ba a girgiza su ba, ba a ci nasarar kawar da su. Ma'ana duk da yawan makaman Amurka da take ba Isra'ila da irin taron dangin da ake musu da rauninsu da ƙarancin yawansu da ƙarancin makamansu, ga irin nasarorin da suke samu. Don haka a cewarsa abubuwa guda biyu su ne suka ba su wannan nasara. Abu na farko, gina jikin mazajensu, ma'ana sun musu training, sun ba su ƙarfi, sun ainihin ba su horo na musamman, ƙarfin da ko da ba makami za su iya yaƙi. Abu na biyu, sun gina zuciyarsu da imani kamar da ya ambata, wato sun yi ƙoƙari sun cusa musu tsoron Allah, kuma tsoron Allah shi ke ƙarfafa mutum wajen yin abin da mutane da yawa ba za su iya ba. Gurin sai ke cewa bayan haka muna tabbatar da abubuwa kamar haka: dukkan wata magana da za a yi wacce ba dakatar da ta'addanci akan al'ummar mu ba ne, to ba ta da wata kima a wannan yaƙin wanda zai ta faɗaɗa yau da gobe, kuma yaƙi ne da zai ƙone maƙiya da dukkan wanda yake taimaka musu ya ƙarfafe su, domin manufofin maƙiya sun karye a gaban jajircewar mujahidanmu, domin ga majalisar maƙiya nan tana kwankwaɗar wahala, saɓani ya saɗaɗa a cikinsu, suna nutsewa a cikin turɓayar rashin nasara. A nan gurin Abu Ubaida yana so ya tabbatar da cewa wannan yaƙi ba yaƙi ne tsakanin Isra'ila da Hamas ba, a yaƙi ne tsakanin Falastinawa da Hamas, da haka yaƙi ne na kowa da kowa, dukkan wani Bafalastine wannan yaƙin ya shafe shi. A taƙaice abin da ake so a bambance tsakanin Bafalastine da na Hamas, a ce ai Falastinawa daban, Hamas daban, wani yunƙuri ne na a raba kan Falastinawa sai a ga bayan Hamas. Da zarar an ga bayan Hamas, to an cire masu makamai daga cikinsu, sun dawo zallar fararen hula, babu wani wanda zai iya yunƙurin ƙwatar ‘yanci daga cikinsu, wanda wannan shine hakikanin manufar Isra'ila. Dan ya kawar da wannan manufa da kawar da waccan yaudara daga zukatan mabiyansu ko 'yan ƙasarsu, sai ya ce yaƙi ne na dukkan al'ummar Falasɗinawa. Haka zalika maganar cewa za a tattauna a yi sulhu su da su babu ita a cewarsa. Duk wani abu da za a faɗa akan a zo a yi musayar fursunoni ko a zo a yi sulhu, ba su yarda da wannan sulhu ba idan ba cewa aka yi za a yi sulhu bisa sharaɗin Isra'ila za ta tsagaita wuta akan kashe fararen hula ba. To a nan ne za mu gane cewa Hamas sun damu da lamarin fararen hula. Duk maganganun da suke a 'yan kwanakin nan magana ce ta sharaɗinsu shine a daina kashe fararen hula. Ba wai su kada a yaƙe su ba, a zo a yi ta fafatawa su a wajen su, amma fararen hula a ƙyale su, kamar da wannan shine da'awar dakarun Yaman. Haka zalika ya nuna gajiyawar Isra'ila a cikin wannan yaƙi ta yadda musibu ke ƙara girmama a kansu har ta kai ga kan mahukuntansu ya rabu, ana ta cece ku ce an hana wani zuwa majalisa, wani ya ƙi halarta, wa an tashi baran-baran, duk dai ga abubuwa waɗanda duka mun yi magana a kansu a baya. Ya ci gaba da cewa mafarkin korar Falasɗinawa da maƙiya ke yi ba zai tabbata ba, haka rushe-rushen da suke yi ba zai ba su wata nasara ba sai taɓewa da kunyata. Har yanzu ba su iya ƙwato fursunonin yaƙin su ba, kamar yadda aka yaye labule daga fuskar su, kowa ya ga waɗannan 'yan Nazi ɗin munana waɗanda suka banka wuta akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, wanda hakan ya samar da jarumai mayaka a kowane gida na Falasɗinawa da Larabawa, kuma hakan ya zana hoton 'yan mamaya munana na asali a wajen dukkan ƙasashen duniya. A nan gurin Abu Ubaida yana so ya nuna cewa Isra'ila ta gajiya wajen cimma manufarta na ƙwato fursunoni ko korar Falasɗinawa. Domin wannan yaƙi da suke ta yi yaƙi ne na ɗaya, suna so su karɓo fursunoninsu. Na biyu, kafin bayan karɓo fursunoni suna so su ga bayan Hamas. Na uku, suna so su ƙwace iko da zirin Gaza. Ya zama da Falasɗinawa sun yi hijira sun bar yankunansu. Ya ce to wannan abin kunya ne da suka yi wanda wato ko mafarkinsu bai cika ba, kuma an yaye labule, ƙasashen duniya sun ga su waye su, ma'ana a zahiri suna nuna kamar su mutane ne na ƙwarai, amma kuma mutane ne munana azzalumai. Ya ci gaba da cewa na biyu, abin da maƙiya suke shelantawa na cewa sun ci nasarori na ƙarya, wasu sun ƙwace iko ko sun tarwatsa wajen adana makamanmu da abin da suke ƙarya cewa gidan ƙasa ne mai nisan kilomitoci, abin dariya ne a wajenmu, kuma lokaci zai zo za mu tabbatar da ƙaryar waɗannan magana da cewa comedy ne. Amma kuma a taƙaice muna so mu ce gabanin ranar 7 watan Oktoba a cikin shirinmu babu wani gidan ajiye makamai. A nan gurin yana so ya nuna cewa wato abin da Isra'ila take cewa ta gano wani gidan ajiye makamai ƙarya ne, domin gabanin a yaƙin 7 watan Oktoba babu wani gidan ajiye makamai da suka samar da sunan Bataliyar Al-Qassam, balle su ce sun gano wannan makamai da su suka yi amfani a kai wancan farmaki. Abu na biyu, ya ambaci cewa babu wani guri da ake sana'anta rokoki kamar da suka faɗa, wai sun gano wani guri da ake sana'anta rokoki kuma sun lalata wannan guri sun tashi shi daga aiki. A cewar su gaba ɗaya a faɗin zirin Gaza ba su da wani guri da ake sana'anta rokoki, balle a ce an samu. Wannan kaɗan ne daga ciki a cewarsa, sauran bayanai suna gaba idan sun samu dama, idan buƙatar hakan ta taso. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne takaitattun bayanan Abu Ubaida waɗanda ya su cikin minti 17 waɗanda aka yi su a shekaran jiya. Ba mu samu damar kawo muku tarjamar su ba sai a yanzu.
Idan muka duba bayanan Abu Ubaida, za mu fahimci ya fi mai da hankali game da abubuwa kamar haka. Abu na farko, nasarorin da suka samu a wannan yaƙi cikin kwanaki 100. Abu na biyu, faɗuwar Isra'ila da rashin cikar burinta duk da yawan makamanta da yawan ƙarfin tanadinta, su kuma suna da makaman da ba komai ba ne an kwatanta da makaman da ke hannun su Isra'ila daga cikin makaman da suke samu daga Amurka. Sai abu na uku shine batun musayar fursunoni. Duk irin kiran da za a yi na cewa a zo a yi musayar fursunoni, ba su yarda da wannan kira ba har sai an dakatar da kashe musu fararen hula. Waɗannan su ne muhimman abubuwa waɗanda Abu Ubaida ya mai da hankali akan su a cikin wannan bidiyo. Sai dai abin tambaya a nan shi ne, shin za su yadda su amsa wannan sharaɗi na Hamas ko ba daɗe ko ba jima? Matuƙar an ci gaba da wannan yaƙin, sai an kai wannan mataki ɗin. Kuma ma akwai alamu da suke nuni da cewa fa Isra'ila na janyewa da Gaza ta ƙarƙashin ƙasa. Saboda ta janye da sharaɗin Hamas, hakan yana nufin an ci ta da yaƙi. Domin bataliyoyi manya-manya, ina ji bataliya ta nawa ce ta kwanta mini, babbar bataliya ce, ina zaton ko ta 30 ko 30 da wani abu dai. Tana ɗaya daga cikin manyan bataliyoyi da ake tsoron su a cikin dakaru na Isra'ila, sun janye a halin da muke ciki yanzu daga Gaza. Fitar su ma ana ganin kamar wata shimfiɗa ce game da janyewar gaba ɗaya sauran bataliyoyi ɗin, gaba ɗaya Isra'ila za ta janye daga zirin Gaza. Wannan fa bayan asara da ta tafka na makamai da motoci da sojoji da dakaru, gami da kunyata a idon duniya cewa ta je za ta ga bayan Hamas, ba ta ci nasarar ganin bayan Hamas ba, sai fararen hula da mata da ƙananan yara ta kashe. Wannan shine abin da tarihi zai nuna, wanda hakan a fili yana kunyata ita kanta ƙasar Isra'ila da gwamnatin Netanyahu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.